Amincin Allah ya tabbata gare ku. Abubuwa ƙwara takwas wanda ya zama wajibi mu aikata su ko kuma mu kula da sashen su, wanda kiyaye su ne yake alamta cewa tabbas mun shirya tsare Pi coins ɗinmu daga salwantarsu ko kuma asararsu. Wanda a kashi na farko na wannan bidiyon mun yi nasarar lissafo abu na ɗaya har zuwa na huɗu. Mun yi bayani a kansu. Yanzu ragowar na biyar zuwa na takwas ne ya rage mana, wanda za mu ƙarashe su a wannan bidiyon. Abu na biyar ɗin shi ne password. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a Pi Network ɗinmu mu san irin password ɗin da za mu sanya a account ɗinmu na Pi. Duba da cewa yawancinmu lambobin wayarmu da su muke amfani muke buɗe account ɗin na Pi. Kuma ga shi su lambobin wayar babu gurin da ba sa shiga. Domin mutum ya mallaki lambar wayarka, wannan ya fi komai sauƙi a gare shi. To tunda dai haka ne, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu guji password a Pi Network namu wanda zai zama mai sauƙin hasashe da canka. Domin mutum yana da lambar wayarka tsaf, zai iya amfani da password mai sauƙi wanda yake sa rai za ka iya amfani da shi mai sauƙin hasashe ya sanya kuma ya buɗe a cikin wayar tasa. Saboda wannan dalili ne ya sa a wannan channel ɗin Bin Usman TV muka yi videos har ƙwara uku. Dukkaninsu suna magana akan password. Inda muka tattauna abubuwa biyar game da password ɗin, wanda duk wanda ya kiyaye su ko aiwatar da su, to insha Allah babu wanda zai iya hacking ko cankar password nashi. Wanda a taƙaice dai babu buƙatar dogon bayani akan abin da ya shafi password, saboda mun yi filla-filla da shi a cikin waɗannan bidiyon ƙwara uku. Wanda ina sa ran duk wanda suka kalli bidiyon game da password da muka yi na ɗaya, na biyu, na uku, to insha Allah ba su da matsalar wani abu da ya danganci password. Abu na shida daga jeren giyar abubuwa takwas da ya kamata a ce mun aiwatar da su ko kiyaye su a mining namu na Pi domin tseratar da Pi coins namu shine idan muka tabbatar cewa sunan da ke kan profile ɗinmu ya zamana ba daidai ba ne, ko kuma akwai bambanci da wanda ke jikin ID card ɗinmu da muka ware domin KYC da shi, to ya zama wajibi a gare mu mu je mu gyara ko kuma mu canza wannan sunan. Domin akwai lokacin da zai kai kotun za su ɗauke wannan daman na gyara ko canza suna a Pi Network app na Pioneers, musamman waɗanda aka tura KYC zuwa wani lokaci ƙayyadajje, matuƙar dai ba su gyara sunan nasu ba, to kotun sukan ɗauke wannan damar ta gyaran suna. Duk mai son sanin wani abu game da gyaran suna a Pi Network, to bidiyo da dama sun gabata a wannan channel namu Bin Usman TV, kamar yadda ake gyaran suna a Pi Network, me yasa idan Pioneers sun gyaran suna baya canzuwa, yake zama a yadda yake a profile ɗinsu, yana nan baya canza. To idan duk kun ziyarci channel namu, za ku samu dukkanin waɗannan bidiyo da muka yi bayani a kansu da dalilin afkuwar ire-iren tambayoyin da kuke yi akan gyaran sunan na Pi. Abu na bakwai daga jeren giyar abubuwa takwas da za mu kiyaye da su domin tseratar da sulallenmu na Pi coin shine kula da abin da ke faruwa a mainnet checklist namu. Idan muka lura da sashen abubuwa guda uku a mainnet checklist, kula da su da kuma kiyaye su da tabbatar da cewa mun aiwatar da su daidai ba tare da kuskure ba shine abu mai muhimmanci da za mu lura da shi a ɓangaren mainnet checklist ɗin, wanda idan aka samu matsala a sashen abu ukun da za mu lissafa, zai haifar wa pioneer ya iya asarar ko kuma ya rasa Pi ɗinsu da ya daɗe yana mining. Abubuwa guda ukun shine akwai KYC, migration, sai kuma confirming na passphrase. Shi KYC al'amari ne na wajibi da sai mun aiwatar da shi, sannan za a ba mu damar tura Pi ɗinmu zuwa wallet da ke Pi Browser. Bidiyoyi da yawa sun gabata a wannan channel namu Bin Usman TV game da KYC. Duba da tsananin muhimmancin sa ne ma a tafiyar Pi, sigar da ake gabatar da KYC ɗin sai da aka yi part 1, part 2 da part 3, wanda kuma insha Allah akwai part 4 final na ƙarshe da zai zo game da sigar KYC ɗin. Da haka dai duk mai son sanin wani al'amari game da KYC a iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV Pi KYC. Don haka mu kiyaye da duk wani abu da ya danganci KYC, kar mu yi wasa, kar mu yi sakaci da abin da ya shafe shi, domin kamar hanya ce, gada ce wadda idan ba mu tsallake ta ba, ba za mu iya kaiwa ga Pi ɗinmu da muka riga muka yi mining ba. Abu na gaba shine migration tare da confirming na passphrase namu. ‘Yan uwa da dama Suna asarar Pi ɗinsu a wannan gaɓar. Ana samun wasu tun a can baya, misali su ƙirƙiri wallet a ba su passphrase, kuma bayan an ba su passphrase ɗinsu su zo su yi confirming na passphrase ɗinsu a mataki na uku a mainnet checklist. To sai dai abin da ake samun matsalar shine daga baya lokacin da za su yi migration, bayan an ba su KYC, bayan sun riga sun yi wannan cike-ciken a mainnet checklist watanni baya can da suka shuɗe, sai KYC aka ba su daga baya suka zo suka yi. To sai aka samu akasi, sun ɓatar da waccan wallet ɗin da aka ba su tun farko da suka yi amfani da ita har suka yi confirming a mataki na uku. To daga baya bayan sun KYC, akan samu 'yan uwa sukan ƙirƙiri sabuwar wallet sakamakon Pi sun ba da damar ƙirƙirar sabuwar wallet ɗin. Wanda mu ma mukan ba da shawarar duk wanda zai sabon KYC, ko ya ya ji yana da tantama akan tsohuwar wallet ɗinsa ko passphrase, ko yana zargin kamar duniya ta san da passphrase ɗin, ko kuma wani sashen mutane za su iya sanin passphrase ɗin, ko ya dai in kana da kokwanto a kansa, to yana da kyau ka sake sabuwar wallet kafin kai migration. To matsalar da ake samu, sai su zo bayan sun ƙirƙiri sabuwar wallet ɗin, maimakon su koma su sake confirming na passphrase ɗin da aka ba su sabuwa, kai tsaye sai su je su yi migration. Su confirming na passphrase ɗin da aka ba su sabuwa a mataki na uku, sai su manta, kai tsaye su je su yi migration da sabuwar passphrase ɗin a mataki na bakwai. Da sauran makamancin abubuwa ire-iren wannan da suke faruwa wajen cike mainnet checklist ɗin, wanda kurakurai ne da dama wanda za su iya sallaɗa mutum kaiwa ga rasa Pi ɗinsu da ya mining. Da haka sai mu kiyaye sosai da abin da ya shafi abubuwan da suke a mainnet checklist ɗin, musamman abubuwa uku ne da muka lissafa: KYC, migration da kuma confirming na passphrase. Sannan a wannan gaɓar dai again, akwai waɗanda ake samu wasu su ne suke cutar da wasu, ma'ana ba kai da kake da abin ba kai kuskure, a'a, wani ne daban saboda ka aminta da shi zai amfani da wannan damar ya ha'ince ka, ya cuce ka a sashen mainnet checklist ɗin. Sakamakon sai ya zamana shi wanda zai bayar a mai wani abu yana da ƙarancin wayewa a tafiyar game da ya zai gabatar da abu da sauransu. To sai ya amfani shi wanda aka baiwa ya gabatar da wani abu, ya yi wa wani wane wani abu, sai amfani da wannan damar kuma ya cutar da shi. A da haka na saba ba da shawara shine mu tabbatar kafin mu baiwa wani ya yi mana wani abu a account namu na Pi, abin da ya shafi KYC ne, migration, creating na wallet, abubuwan da suka ta'allaka da passphrase da sauransu, to mu tabbatar kafin mu baiwa wani ya yi mana wani abu ɗin account namu ɗin, mu tabbatar mun aminta da amincinsa. Akwai 'yan uwa ma da zaka samu bayan Allah na gari, su ne suke adana wa ire-iren mutanen da ba su da sani akan irin wannan, su za su adana musu passphrase ɗinsu, duk sanda suka buƙata za su ba su, kuma ba tare da sun musu wani abu na ɓarna a cikin account ɗinsu ba. Abu na takwas kuma na ƙarshe daga jeren giyar abubuwa takwas da za mu kiyaye don tsare Pi coins namu daga salwanta shine kula da passphrase namu, tsare shi, adana shi, ɓoye shi da kuma killace shi ta yadda wani third party ba zai iya ganin shi ba. Kuma ya zamana da sharaɗin idan rubuta passphrase ɗin za mu yi a takarda, to idan muka tashi rubuta shi, mu tabbatar mun rubuta shi ne yadda aka ba mu shi. Ma'ana yadda muka gan shi lokacin da muka ƙirƙiri wallet aka ba mu su a jere, bi da bi, wannan na bin wannan, daga wannan sai wannan. To mu tabbatar yadda suke a wannan jeren step by step haka muka rubuta su a takarda. Ba mu sauya wani harafi ba, ba mu sauya gurbin wani kalma ba da sauransu. Sannan kar mu manta a kowane kalma akwai gap guda ɗaya a tsakanin kalma, space kenan. A taƙaice dai babu hikimar tsawaita magana ko kuma bayani game da passphrase ɗin, duba da cewa bidiyo guda da muka yi akan passphrase ɗin ana bayanin akan menene shi passphrase, muhimmancinsa, inda ya kamata mu adana passphrase ɗin da sauransu. Da haka wanda yake buƙata zai iya ziyartar channel ɗinmu ya duba bidiyon da muka yi akan passphrase. Sai dai ƙari akan wannan shine masu zuwa wajen masu photocopy misali domin a yi musu printing ko a yi musu typing ko a yi musu photocopy na passphrase ɗinsu, to su tabbatar cewa idan sun gama ba su bar wani sashen passphrase ɗinsu a gurin masu photocopy ɗin ba. Sannan abu na biyu shine mu kiyaye sanya passphrase namu a wani waje da ba wallet namu na Pi ba da ke Pi Browser. Duk wani application ko website ko wani link Da kuka shiga suka buƙaci sai kun sanya passphrase domin gudanar da wani al'amari, to yaudara ce zalla wannan, tare da suna so ne su mallaki passphrase ɗinku. Idan kuwa mutum ya samu ya mallaki passphrase naka, to tamkar ya mallaki wallet ɗinka ne da Pi ɗin da ke cikinta. Ire-iren application ɗin kamar su Pi Bridge, to idan muna son kuɓuta daga asarar, to mu guje musu. Wannan dai shine a taƙaice. Muna fatan kuma 'yan uwa sun fa'idantu da abubuwa takwas ɗin da muka lissafo na bidiyo na farko part 1 da kuma wannan part 2 ɗin da muka ƙarashe. Yana da muhimmanci a ce kun yi sharing na wannan bidiyon zuwa ga saura 'yan uwa domin su amfana da abin da yake cikinsa. Kar a manta a rinƙa danna mana alamar like a duk sanda kuka ga bidiyon mu. Muna murna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV.